Kisan Husaini. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Mun je mu jajantawa annabin Allah, ya sayyida ta'aziyar kisan Husaini. Dohar ne ya fara fita don ya nuna jafa da mubaya'a gaban makusantan Imam Husaini. Imam ya ce, "Haba baƙona, ka bani dama amma irin hidimtawa ta yake bayani." Ya ce, "Imam, kamin izini dan na goge laifina har gaban ma'aikin Allah, ka taimake ni." Imam ya ce, "Akwai izini wurin, ka damu." Nan take ya ci dartan kararsu don Husaini. Haziƙin mayaƙin kan tafiyai da rai kundin balaye cikin gafalallu yana Husaini. Harbe suka yi ta yi ga suka game da sara har sai da yayi shahada domin Imam Husaini. Imam ya zo ya ɗauke shi ya rungume shi har ya cika. Ɗan uwa, mu gaida masoyin Imam Husaini. Labbaika ya Husaini, labbaika ya Husaini, labbaika ya Husaini. La ilaha illallah Muhammadun Rasulallah. Su ko sai ashar sai zagi suna ta suka, sun manta wa suke yaƙa don su taka tsani. Imam ya je ya ce musu, "Ni ne Husaini dan Ali dan Fadima diyar Annabi, kar ku lulluɓe ni. Kar ku sa takobin ku akan jinin nubuwa, ina gudun fushin Allah kan ku sai ku ji ni. Duk shigar da ne kayan shugaba na sanyo, hatta wannan takobin mata sace ku ji ni." Ya fara jan zakatan wasu za su fara karaya, shammar ya ja mutane suka aiwatar da muni. Tentin da 'yan ƙananan yara game da mata suke shi suka yi ta sawa wuta mai yawa ku karni. Suka firfito da sauri kuka suke suna cewa za su hallaka maka duba Imam Hussein. Kururuwar barada ta sake hargitsewa domin su nuna ƙarfi da yawan su kan Hussein. Imam ya gane lallai da yawan su mara misali, ya yi kasta kai yana kuka babu wani bayani. Abdallah ɗansa ne ya taho sai ya ce da shi, "Washin mai ya saka kuka haka ya Abi Husaini? Shin kashe ka za su shi ne ya saka kuka? Wallahi ko kaɗan," in ji gwani Imam Husaini. "Ina ganin tilin dubban wanda za su je wuta sanadin kashe ni, ban so haka ba mutum kamar ni." Hani ɗan Shabibi ya taso ya soke Abdullah, take yin shahada ɗagun Imam Husaini. Yaƙi ya yamutse, take suka yi ta yanka 'ya'yan Annabi suna kashewa a gaban Imam Husaini. An tarwatsa su ba kowa yanzu banda mata, sai 'yan kaɗan a yara sai kuma Imam Husaini. Abul Fadal kwamanda shi ne yake ta zarya, sai dai ya kai ya kawo don kar a taɓa Husaini. Imam ya ce, "Ka tare yaran guri guda duka dan gasu can suna kuka da su zo gare ni." Tsananin kishi da yunwa ya adabe su, yara sun kasa wani kuzari sai dai su ƙara rauni. Imam ya je gurinsu yana so ya taimake su, cewa suke, "Ruwa don Allah, ruwa Husaini." Abul Fadal ya ce kai mun izini na koma in yaƙi kafiran nan ko za su hallaka ni. Imam ya ce da shi kan sannan ka je ka zo da ruwa don ka taimakawa yara suna da rauni. Ya ɗau abin zubi ya nufi Furat yana ta sauri, sai ga mutum 6,000 sun tara gurin rabani. Ya fara yin nasiha a gare su don su bar shi, su tausaya wa yara, amma ina kuje ni. Abul Fadal ya juyo haka ba ruwa ya dawo, yaran suna ganin sa suka taho da kyar a rauni. A take sai ya koma don tausayin su shi ma, komai wuya ya kusa dama ya ayyana ni. Hakanan fa ta yaƙi, sannan ya buɗe hanya ya kai zuwa Furat da ɗebo ruwan kujini. Ya ce bara ya sha, sai ya tuna akwai imami, ba zai iya gabata kafin sa baraka ne. Yana barin gurin dakaru suka yi kawanya, suka fara kewaye shi da yaƙi mafi muni, yana zubar da su. Asraku ya kafta sara har sai da ya cire hannunsa, ku kallace ni. Ya sa ɗayan ya ɗauki ruwan take, shi Naufal ya ƙara sara ɗaya hannun ɗan uwa riƙe ni. Ya ɗau ruwan da bakinsa, a take sai suka yi harbi, sai dafin jikin kibiyar nan ya mamaye ni. Ya ƙwalla ya Husaini, Imam ne ya zo da sauri, ya rungume shi zai kai hema, ya ce cika ni. Sukaina ta yi kuka na rashin ruwa, na ce mata da jira na je na kawo mata ya Imam Husaini. Yanzu in na koma kuma ba ruwan ta ya zan iya ko kaɗan na kalli idan ta ka tallafe ni. Imam ya rungume shi da kuka yayin shahada. A yanzu ba Abul Fadali, in ji Imam Husaini. Imam ya ɗau kwamandansa ya je ya kai shi kewa gurin su Zainabul Kubra, ba ruwa ku kani. Yana shiga cikin kemar ya gali Al'asgar ta jiga ta sosai daga hayyaci karimi, saboda ba ruwa, babu abinci, ba ruwan nono wanda za a bashi ya sha. Kai ku lulluɓe ni. Ya ɗauki jinjirin ya fito don ya tausaya masa, ko da ruwa ya bashi, masoya ku agaje ni. Cikin sana ta karkarwa jinjirin wata 6, zafin cikin sahara ya sa yana ta rauni. Har mala ya saito kibiyarsa sai jikin yaron take sai jini har fuskar Imam Husaini. Imam a take sai ya tsaya ya yi ta duba gawa, wai ko da wanda ya saura babu mai bayani. Ta bashi ta yi ta baya ya ɗan waiwayo ya duba, ta ce da shi gaba ɗaya sun karkashe Husaini. A take Zainabul Kubra sai ta ce da shi kai ne ɗan Ali zakin Allah Imam Husaini. Ta ƙara ce da shi kai ɗin Fadima ta haife ka, tsatsan jinin nubuwa ne kai Imam Husaini. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. A take sai ya hau doki ya yi kama da kaunu cikin kana ya yi tajallin kalla Imam Husaini. Ta bashi wani takobin annabi ta ce da shi hayya sai a ran kiyama haɗuwar miya Husaini. Kamar kishi da yunwa ba su samu gwan zama ba, yana faɗa irin na buwayar alal makani. Mutum 1000 ya kayar nan take baba nukiliya, sai bari yake musu ƙarfin Imam Husaini. Ubai Aka ce masa Husaini ya fara, sai ya ce ku ban labarin faɗan Husaini. Suka ce kamar iska ko mala'ika, sai haka balbalin bala'i ne guguwar Husaini. Sai ya ce da su kar ku tare shi, ku yi ta harbinsa da masuna da kibbau daga nesa kaddara ne. Ku bar ganin yawan ku da ƙarfi, akwai wulaya duka zai fasa ku, ai mu mun san su aiwata ne. Husaini ɗan Tamim tsinanne ya fara saita Imam kan maƙogaransa ya harba abin da ne. Take Maliku ɗan Nasaru ya zo ta baya ya fara tafka sara a jikin Imam Husaini. Sinanu ɗan Anas Annaka'i ya zo da sauri, shi ne ya burma mashi a cikin Imam Husaini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulallah. Duniya masifa ce, rayuwa abin tsoro. La ilaha illallah,